Jama'a masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma da yadda Allah muna ɗauke muku da wani sabon bidiyo da zai magana akan bambancin soyayyar da take aka yi ta a waje da kuma wadda aka ke yin ta a gidan aure. Me yasa ake samun bambanci ne? Ku biyo mu domin jin yadda bidiyon zai kasance. Muna godiya. Madalla, barkanku da dawowa. Muna muku marhabun. Idan wannan karan ne ko kika fara sauraron wannan tasha ko kallon wannan tasha, muna roƙon arziki a wurinku da ku danna mana jan rubutun nan da aka rubuta subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku in mun saka sabon bidiyo. Kuna kuma iya danna like, kuma kuna iya yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa ga sauran kafafen sada zumunta, ku yaɗa ga 'yan uwa da abokan arziki don su ƙaru. Muna godiya. Kamar yadda muka bayani tun farko, yau bidiyon namu zai magana ne akan bambancin soyayya da ake yin ta ko kuma aka yi ta a waje kafin aure da kuma soyayyar da ake yi a gidan auren. Wai me ke jawowa ake samun bambanci, abubuwa suke canzawa? Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin jin irin abin da ke jawo hakan da kuma bambancin. Na farko, za mu yi magana akan yau da gobe. Yau da gobe babban lamari ne da ke canza soyayyar da aka sha a waje, kamar a cinye juna, kamar a haɗe juna saboda ƙauna da tarairaya da kula da juna, musamman ga namiji da yake nuna wa mace. Da kuma bayan an yi auren ana cikin gidan kaga abubuwan sun canza ba haka ba. To haƙiƙa Hausawa na cewa yau da gobe mai feɗe gaskiya. Wannan magana haka take. Dalilai da yawa na janyo hakan idan muka yi la'akari da cewa shi kafin zuwan ta gida ba tare suke ba, kuma in aka zo gida zama ne za a yi shi na dindindin sai mutu ka raba. Kuma abu ne da yake fito da gaskiyar abubuwa a hankali a hankali. Ba ka sanin ya mutum yake 100% sai zama ya haɗa ku dab da dab. To wannan abubuwan yana ƙarƙashin yau da gobe, ita take sawa ka gane gaskiyar lamari. Idan ƙazama ce ta gaskiya za ka gani, idan mai tsafta ce ta gaskiya za ka gani. Duk abubuwan da baka san da su ba, idan aka zo zaman aure a sannan za su dinga fitowa. Haka ga shi ma namijin, abubuwan da baya bayyanawa yake ɓoye mata, idan aka yi auren za ta ga sun canza. Abubuwa sun dinga fitowa ɗaya bayan ɗaya wanda bata san da su ba. Wa'annan abubuwan sukan kawo tasgado ga soyayyar da aka yi a waje ta sha bamban da wadda ake yi a gidan aure. Sai abu na biyu, kusanci. Haƙiƙa Hausawa na cewa zo mu zauna zo mu saɓa. Zama guri ɗaya yakan kawo yau da gobe kaga ana samun saɓani. Idan da sanda kuna waje kan ku yi aure ba kwa samun rigima ko faɗa ko saɓani, ran da aka ce kun zama miji da mata kuna kwana kuna tashi guri ɗaya, to za ka ga ana samun saɓani. Domin tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani wata ran a saɓa. To wannan ma dalili ne. Sai abu na uku, nutsuwar miji da kuma zulumin mata. Abin da ake nufi a nan shine, yayin kafin aure namiji yana nan nan yana ƙoƙari yana tarairayar wanda yake so ya aura, bai son abin da zai raɓe ta, bai son wanda zai ce yana son ta. Domin me? Domin a lokacin yana ƙoƙarin ya ga ya aure ta, kada a riga shi. Zai ba ta kulawa 100%, zai tarairaye ta, duk abin da ta ce tana so ƙoƙari yake ya ga ya kyautata mata, da ma ko bata ce ba ma, domin ya sa ta farin ciki, ta ƙaunace shi har ta yadda ta aure shi. Zai ta nan nan da ita. To amma ana ɗaura auren nan fa ta zo gida ya san ta zama tashi, ya kawo ta ya aje, daga shi ba wani. To a wannan lokaci sai ya samu nutsuwa. Idan ya samu nutsuwar zuciya baya tunanin wani ɗa namiji zai gance ce yana so balle ya riga shi. Ita kuma a wannan lokacin za ta shiga zulumi. Me ya zulumi? Ta san ta shigo ta zama matarsa, to abin da kuma zai zama fargaba a gare ta, shin idan ya fita waje wace zai gani ya ji yana so ya ƙaro mata a matsayin kishiya, da wa zai gamu? Shi yasa kullum za ta zama cikin zulumi. To wannan ma yakan jawo soyayyar kaga ta sha bamban ta waje da ta gida. Sai abu na huɗu, wato canjin sinadarin halittar ƴa mace. Da yawa maza muna da kusan duhun kai ko rashin sani a game da wannan abubuwan. Yayin da ka auri mace ka kawo ta gida, za ka ga wasu lokuta halayyarta ta canza, ka dinga tunanin ko ta shiga wani hali ne na rashin kunya ko wani abu. A'a, a yayin da take gidanka akwai abubuwa na sinadaran jikinta da suke caccanzawa lokaci zuwa lokaci, wanda da kan ka aure ta baka san da hakan ba.
Sai ka ga idan da kafin ku yi aure in ka gaya mata magana ba ta tankawa ko ba ta mayar maka, yau gashi a gidanka a matsayin matarka za ka ba ta umarni, ko kaga ta yi ba daidai ba, ko kaga ta ƙi, ko ta baka amsa ba yadda ta saba ba. Duk wannan yakan faru wani lokacin na abin da ke jawowa a canjin sinadarin halittarta, wanda ya kamata maza mu lura da wannan. Shi ma yakan ɗan shafi yanayin soyayya tsakanin miji da mata. Sai abu na biyar shine rage jin kunyar juna. Hakika kafin ka aure ta kuna jin kunyar juna 100%, amma da zarar an ce ta zama matarka, ka zama mijinta, to za ka ga kashi 50 daga cikin 100 na kunyar nan da kuke ji ta juna babu ita. Don haka sai ka dinga mamakin da wance ba ta iya min kaza, ko shi da wani baya iya min kaza, amma yanzu yana yi. Duk wannan yakan jawo bambancin soyayyar waje da ta cikin gida. Sai abu na ƙarshe na shida, wato haihuwa. Yayin da matarka ta fara haihuwa, kuka fara samun zuri'a, zahiri soyayyar ku takan ɗan canza ba kamar da ba sanda kafin ka aure ta daga kai sai ita. Idan aka ce kun yi aure kun fara haihuwa, to kashi 50 daga cikin 100 na soyayya da take maka za ta ɗauke shi ta ɗora akan 'ya'yan da kuka samu. Haka kai ma kashi 50 daga cikin 100 na soyayyar da kake mata za ka ɗauko shi ka ɗora akan 'ya'yan nan naku. Sai ka ga in ba kai kau da zuciya ba, wa'annan 'ya'yan naku suna sawa idan da baka mata tsawa ka dawo kana mata, idan da baka mata faɗa ka dawo kana mata. Haka ita ma idan da in kai abu ba ta ɓata rai akan yaran nan, sai ka ga tana ɓata rai. Don haka sai mu lura da wannan, masoya ma'aurata. Allah ya ba da zaman lafiya, ya ganar da mu, ya kawo wato haɗuwar kan ma'aurata da masoya. Amin summa amin. Sai mun haɗu wani sabon bidiyo. Muna roƙonku idan wannan karan ne kuka fara sauraron tashar nan ko kallo, muna roƙo ku danna mana wannan jan rubutu da aka rubuta subscribe, ku kuma danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku sabon bidiyo idan mun kawo. In kuna da shawara ko tsokaci, kuna iya rubuta mana a inda ake rubuta comment. Muna godiya da yadda kuke nuna soyayya ga wannan tasha. Mu huta lafiya, sai mun sake saduwa a wani sabon bidiyo a gaba. Muna godiya. Bissalam.